Ƙanin Mijina, littafi na 8, littafin Zahra'u Baba Yakasai ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, shawarwari, nasiha game da halin rayuwa da dai sauransu. Don haka ne ɗan Hamza na karanto muku shi, sai dai in ce dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah. Ina gode masa, ina kuma neman taimakonsa da gafaransa. Haka zalika kuma muna neman tsarinsa daga sharrance-sharrancen 'yan adam da kuma sharrance-sharrancen kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar to babu mai batar da shi, kamar yadda na yi imanin wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Haka zalika kuma ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a mulkinsa. Haka kuma ina mai shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Allah ka yi daɗin tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka koyi da shi tun daga yau har zuwa ƙarshen duniya. Muna roƙon Allah kai aminci mai yawa a tare da mu. Amin summa amin. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce kai tsaye zuwa cikin labarin littafin ƙanin mijina, littafi na 8, kasancewar labarin ƙanin mijina da yawa. Kuma kada fa ku manta, na faɗa muku littafin ƙanin mijina labari ne da ya faru da gasken gaske. Labari ne da ya faru akan wasu bayan Allah na gaskiya. Don haka mun je zuwa don jin yadda za ta kaya, shi yasa kuka ji labarin daki-daki a littafin da ya gabata. Inda muka kwana dai kun ji inda muka tsaya, inda aka sama wa Jafar aiki a kamfanin Dangote. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku, kuma a littafin ƙanin mijina, littafi na 8 daga bakin ɗan Hamza na karanto muku shi, wanda Zara'u Baba Yakasai ta rubuta muku shi, wato Maman Shirin. Kada fa ku manta inda muka tsaya sun bashi mota ne da gida da an ɗauke shi aiki da kamfanin Dangote. Daga nan suka bashi mota da gida da motar hawa, ya soma aiki da kamfanin Dangote. Daga nan lokacin Zuhura ta yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ran da ya fara ɗaukan albashin shi ya ɗauki yara suka shiga Sahad Store, ya ce kowa ya zaɓi abin da yake so. Ya yi sayayya sosai, kai a ƙarshe ya ringa kashe musu kuɗi saboda albashin shi mai matuƙar tsoka ne. Kayan abinci da ya jibge kuwa abin ba a magana, domin ya ci abinci ya wahalshe wahalan da ya sha a rayuwa, shi kam zai huce haushi ne cin abincin da zai ma har da na huce haushi. Ya cika mota da dangin kayan abinci ya kai gidan Suleiman. Dama Zuhura ta ce kada ya faɗa ma kowa soma aiki, sai dai kawai su ga abin da ya samu. Suleiman ya ruɗe iya ruɗewa da ganin ya ruɗe matuƙar ruɗewa, domin Jafar mutum ne ɗan gayu, babu ce kawai da ta saka shi ya koma wani irin yanayi, amma yanzu ya yi yadda yake so. A halin yanzu ya sake ne cikin watanni 3. Jafar ya yi jajawur da shi kamar tsada, har wani irin ƙiba ya yi. Suleiman ya dubi kayan da yake jikin Jafar ya ce, taɓi. Gobe zan wuce Garko, to na gode. Wannan ai sai ka ce wani meye ne? In ce to shi kenan, ga wannan naka ne. Gobe nake so zan je ganin gida a Garko. Ce to na gode, Allah ya sanya alkhairi ya ƙara buɗe. Kai kawu kuwa daga nan ya sama mishi aiki, dan na yi mamaki sosai. Jafar ya ce wani ne. Washe gari shi da iyalansa suka ɗunguma sai garin Garko, suka je da kayayyaki, ya yi musu alheri, sun ji daɗi, suka masa godiya, aka sa albarka. Haka Jafar ya rinka bin dangi yana musu alheri, ya je har gidan babba ya sanar mishi ya samu aiki, ya kai mishi turaruka da shadda da takalma, ya yi ta godiya mishi addu'ar Allah ya taya shi riƙo. Ya ce sai in ka mai da hankali ka yi muhalli naka na kanka. Jafar ya ce sun bani ai. Ya ce duk da haka dai ka gina naka na kanka ba wadda kamfani ya baka ba. Ya amsa da to. Suka koma gida, aka ba wa Jafar gida mai kyau, ya gina gida mai kyau, ko ta ina ya zuba tayil abinsa, gida dai irin wadda Zuhura take mafarki har ga Zahara. Bata taɓa kawa a zuciyarsu za su samu irin wannan gida su samu kansu a ciki ba. Ranar da Jafar ya fara hawa motar kanshi kuwa, a ranar sai da ya kuka dan daɗi, da ya tuno lokacin da Safwan yake magana. Kullum burin Safwan, addu'ar shi Allah ya bawa baban shi aiki, ya rinka zuwa ofis, ya hau mota mai kyau mai tsada. Yau ga gida, ga mota, ga 'ya'ya, amma babu Safwan. Ya fashe da matsanancin kuka, ya ɗauko hoton yaronsa Safwan yana gani. Allah ya jarabce shi da son yaron nan, ya jarabce shi da abubuwa a rayuwa.
Amma babu jarraban da tafi mutuwar Safwan a rayuwar shi, saboda yana matuƙar son yaron nan fiye da komai. Ya san dai sarai yaron nan ya girma, Allah ne kaɗai ya san abin da zai yi da yadda zai zama inda ya girma, saboda duk halayyar shi da ɗabi'un shi na manyan mutane ne, tunanin shi, hangen nesan shi na manya ne. Tun ran da ya aike shi gurin Suleiman da wasiƙa ya kai mishi, sai da ya tsaya tak. Safwan, ba za ka kai ba, wai za ka kai mishi ba ne kawai. Ya ce, Abba, ba na son na yi wani abin da ba haka ba, kuma na sani ba na son faɗa maka abin da bai dame ni ba ne, amma a duk lokacin da ka aikin gurin baban su Nafisa, raina yana matuƙar ɓaci. Nakan je na yi ta sallama a gidan a rasa wadda zai amsa mini, har sai na gaji na juyo zan koma, sannan za a ce mini menene ya kawo ka. Don Allah Abba, kai haƙuri, ban yi don na ɓata maka rai ba, amma maganan gaskiya ba na son ka ƙara aiki yana gidan ƙaninka. Ka yi mini afuwa, domin ba su so na, ni ma kuma ba na son su, sun tsane ni, na tsane su. Idan na ga baban su Nafisa, Abba, ina jin wani abu yana tsaya min a nan. Ya nuna wuyan shi ya ce, Abba, zai nake ya taso ya tsaya min a wuya. Maganan gaskiya Abba, ba na son su sam sam, na tsane su a rayuwata, duk da cewa ƙaninka ne, amma na tsane shi, mugu ne, baya son ku kai da ummina. Don haka ne ma ba na son shi. Don haka ina so ka sani, idan na girma na zama ƙato kamar ka, wallahi sai na rama muku abin da yake wa ummina, saboda gaskiya abubuwan da yake sun ishe ni. Kai Safwan, baka da hankali ne? Ƙanina ne shi fa, ina son shi fa. To ai shi Abba baya son ka, kuma baya son ummina, don haka ka daina aiki na gurin shi, ba mutumin kirki ba ne, na tsane shi. Ya daki bakin Safwan har sai da ya fashe. Jafar ya tuno kamar yanzu yake bugun bakin shi, sai da ya ji tausayin kanshi, ya ji tausayin ɗan nan nashi mai son iyayen shi, mai daraja su tun ƙuruciya. To wannan da ya girma lallai kam da zai zama yaro na gari. Allah ka ji ƙanshi. Tun da Safwan ya rasu, duk jama'a sai Jafar ya kai, duk juma'a sai ya kai wa kabarin shi ziyara. Akwai ran da ya ɗauki Zuhura a bayan mashin ɗin shi ya kai ta, tana zuwa ta sulale ƙasa sumammiya. Yanzu Safwan ɗinta ne a cikin nan a kwance, shi aka zo aka binne a wannan turɓaya. Lokacin da ya mayar da ita gida ta kwanta, sai da ta kwana 2 tana kuka ta rashin lafiya, bata ƙara zuwa ba. Jafar dai idan ya tuno da Safwan yana matuƙar damuwa sosai. Zuhura ta yi ta rarrashin shi, don yanzu ita take dakewa take rarrashinsa. A halin yanzu rayuwa ta yi yadda ake so. Zuhura da Hone zai sun yi tsaf da su. Ta shigo dangi ta yi warƙazaminta domin ta samu kuɗi, kuma ya amince mata ta rinƙa zuwa Dubai. Yadin shi ya juya mata kuɗi, yake juya mata kuɗi, ya haɗa ta da Basira. Yayin da Hajiya Ladi kuma take nuna mata yadda ake kasuwanci da hanya. Da farko Baffa bai amince ba, amma daga baya ya amince, saboda idan ta fita ta daɗe to tsanani sati ɗaya, wani kwana 3 ma za ta yi ta dawo. A halin yanzu yaranta kuwa makaranta mai tsada suke yi na kuɗi, kamar yadda kullum take mafarkin samu. A yanzu ta sayi mota na kanta mai kyau mai tsada, wadda tare suka siya ita da Honi zai, iri ɗaya suke hawa. Ya sayi fili babba a Rijiyar Zaki, yana ginin gidan shi. A halin yanzu ƙanin mijinta ba shi da ko kunya, ya dawo jikin Jafar. Shi kuma duk wata kamar yadda yake ajiye kayan abinci a gidan shi, haka yake ajiyewa gidan Sulaiman. Da zarar lokacin hajji yayi, take aka biya mishi a gurin aiki, shi kuma ya biya wa Sulaiman da Zuhura, suka ɗunguma suka tafi gaba ɗaya su ukunsu. Wannan kenan daga littafin Ƙanin Mijina, littafi na 8 kuke sauraron wannan daddaɗan labari, kana kuma daga taskar ɗan Hamza. Allah sarki, rayuwa kenan. Shekara 2 kenan da samun aikin Jafar, Allah ya yassare mishi komai. Abubuwan da duk suka faru suka shige domin sun zamo tarihi, don motocin da yake da shi na shiga ma yanzu sun kai 3. Gidan shi ya kusan kammaluwa, ‘'yan uwa suna yawan zuwa gidan shi, haka komai na Jafar Suleiman ya san da zaman shi. Ita kam Zuhura ba ruwanta da sabgar ƙanin mijinta, ta riga ta rufe babin shi kwata-kwata a rayuwarta, don ta san ba masoyinta ba ne kuma ba zai so ta ba. Aikin Jafar daga nan ya tattara ya koma Lagos, ya haɗa iyalansa suka yi Lagos ɗin. Sai dai ita Zuhura ta ce ya yi haƙuri ya bar ta a nan garin Kano saboda yanayi na kasuwancinta. Ya ce ba zai yiwu ba. Ta ce haba Honeje, duk ƙarshen sati zan rinƙa zuwa maka. Ya aminta da haka ba dan ya so ba, sai dan kawai yana Daraja Zuhura a rayuwar shi, baya son kuma ɓacin ranta, saboda Zuhura mace ce wacce ta so shi, ta ƙaunace shi. Ya san idan ya ci amanarta bai kyauta mata ba, shi yasa baya son damuwarta. A halin yanzu Suleiman kuwa ya manne wa Jafar ne kwata-kwata, baya son ya ga wani ya raɓi Jafar sai dai shi kaɗai. Duk abin da Jafar yake da shi komai Suleiman ya sani, ya yi kane-kane yana sane da shi. Kai, a halin yanzu Jafar bai isa ya aiwatar da wani abu da kanshi ba sai abin da Suleiman ya ce masa. Wannan ne yake matuƙar damun Zuhura a rayuwarta. Jafar ya samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci saboda ya ajiye miliyoyin kuɗi. A yanzu ƙafafun shi babu inda ba su zuwa a ƙasashen duniya. Saboda wani lokaci yana tafiya da Zuhura, wani lokaci kuma shi kaɗai zai tafi. A duk fitan da zai yi, idan ya je ƙasar da za shi, don ya ga irin yanayin ƙasar da kuma yanayin kayan da Zuhura ke sayarwa, to zai siyo mata, ya auno mata, ya kawo mata. Idan ta bashi kuɗi ko sai dai ya dariya ya ce, "Baby na, a daɗa jari kawai." Har a halin yanzu ƙaunarsu da son junansu tana daɗa sake gaurayewa ne, domin a halin yanzu ‘'yan uwan Zuhura sun sallama wa Jafar, haka shi kanshi Baffa yana mamakin ƙaunar da suke wa juna. Da safe Zuhura ta fito daga ɗakin baccinsu ta nufo falo. Maganar Suleiman ne ta daki kunninta yana faɗin, "Jafar, gaskiya nake faɗa maka. Kaga a halin yanzu mu biyu iyayenmu suka haifa, mu biyu rak, daga ni sai kai. Ya kamata a ce mun haɗa gayya. Abin da nake so da kai shine yadda kake da arziki a yanzu, ban na san baka dace da mace ɗaya ba, ko gidan nan ma bai ci a ce mace ɗaya ba ce, bare wanda kake ginawa. Ya kamata ka ƙara aure ko da a cikin dangi ne, domin 'yan bokon nan muna da su kuma kyawawa." Toho ne zai ya ce, "Abin da nake so da kai ka fahimta shine ni ba ni da ra'ayin mata da yawa. Mace ɗaya ta ishe ni rayuwa. Sannan kuma Zuhura, ina matuƙar son Zuhura da yawa. Idan na haɗa ta da wata ba zan taɓa adalci ba, saboda zan tauye ma wancan haƙi. Kawai ka bar maganan aure. Tun san da ka soma na faɗa maka ba zan yi adalci ba. Muddin Zuhura na raye to ba zan so wata ‘ya mace yadda ya kamata ba, ba zan ma iya adalci ba. Amma tun da da yawa kake nema mana, to kai yanzu kana da akwai, kana da buɗi, za ka iya yin ko huɗu ne, ai sun ishe mu gayya. Kaga kana da su matanka, ai duk ƴan uwanmu ne, kaga su ma za mu haɗa gayya da su, musamman ma ni da nake da mata ɗaya, kai da kake da yawa." Ya ce, "To kai ko sha'awar a haifa maka ‘ya'ya maza ma baka yi ne? Ita Zuhura shikenan ta zama uwar ‘ya'ya mata?" Jafar ya dakatar da shi cikin ɓacin rai ta hanyar cewa, "Da ya ishe, ya ishe ni. Mace da namiji duk ɗaya ne a gare ni. Mai albarka nake nema, ba na son wannan magana. Ai namijin ma na haifa, Allah ya karɓe shi, to sai dai na mishi addu'a Allah ya sada mu a aljannar Firdausi." Ya ce, "Amin, amma tun da dai aure ne ka ce baka so, shikenan. Kuma yana da kyau ka ƙara." Ya ce, "Ai dama ina nema, ni kam Zuhura ta ishe ni." Ya ce, "Kai Jafar, Zuhuran nan ta ishe ka? Haba da Allah, ta sha gaban ka, shikenan." Zuhura ta yi saurin komawa ciki ta zauna ta ce, "Oh, ya zan yi da ƙanin mijina a rayuwa? Yana damuna, na rasa mai na tare mishi. Na san da Suleiman yake gaba da Jafar to da ƙarshe tuntuni ya fidda ni a gidan nan. Wai shin ya zan yi da ƙanin mijina ne?" Ta jima tana tunani, ta rasa mafita, don haka sai ta miƙe ta shiga ta yi wanka, ta shirya ta fito. Zuwa lokacin Jafar da Suleiman suna ta hira. Nannaɗe jikinta da lafiyayyar lifaya ne ta fito falo. Wani mayataccen kallo ya watsa mata kamar maye, amma shi Jafar hankalinsa na kan Zuhura ma bai kula da Suleiman ba. Ta zauna dab da shi ta ce, "Malam Sulai, barka da gida." Ya ji wani matuƙar kunci ne kamar me ya haɗe saboda zuciya da takaici, wai duk haɗuwar shi nan za ta danƙara mishi wani suna wai Malam Sule saboda raini. Kai, Zuhura ‘'yan rainin hankali ce, me ma za ta ce mishi malam ba Alhaji ba? To zai yi maganin ta shegiya, shi ya san makwantar mugu ai. Allah sarki. To a wannan karon dai da yake yara sun samu hutu, daga nan suka nufi Lagos tare. Zuhura ta kasance mace ce mai iya mu'amala da mutane. Aiko zuwan ta birnin Eko daga nan yasa ta samu ƙawaye gogaggun 'yan boko. Akwai Alhaja Madinat wacce ta kasance maƙociyarsu ce, mace ce 'yar kasuwa wacce take tana da rumfuna a cikin kasuwa, wacce tana harkar kasuwanci sosai. Jininsu ya yi mugun haɗuwa. Haɗuwarsu da Alhaja Madinat Hakan ya sa idanun Zuhura suka sake buɗewa da harkan kasuwanci. A halin yanzu dai Zuhura har ƙasan China tana zuwa ta shigo da kaya, yayin da so da ƙaunarta da mijinta yake daɗa ninnunkuwa. Ni kam ɗan Hamza ina mamakin irin son da Jafar yake yi wa Zuhura da yadda Zuhura take yi wa son Jafar ɗinta. Allah sarki. Don kowa so yake ya faranta wa ɗan uwansa, dukkaninsu gudun ɓacin ran juna suke. A halin yanzu duk mace da take jinta ta isa cikin zuri'ar su Zuhura, to idan sallah ta yi ko kuma biki ya taso ko haihuwa ko kuma sayo kaya, to zumuntarta dai sai ta haɗa da Zuhura. A gefe guda na zumunci ma zumuntarta da Yadin tana nan daren dam. In ya zo gidan Zuhura sai su jima suna hira. Haka ƙarshen sati idan tana ƙasar, to insha Allahu zai kawo mata yaransa. Irin motar da Alhaja Madina ke hawa, da yake Zuhura ta nuna sha'awarta irin ta Honi zai ya siyo mata, don shi ma a halin yanzu yana da matsayi mai girma ne sosai. Zuhura ta yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa, ta daka tsalle tare da faɗa wa Honi zai, tana mai nuna farin cikinta a gare shi. Haba baby na, kin cancanci komai fiye da haka a rayuwa. Don kin san a lokacin da bani da komai kin ƙaunace ni irin ƙaunar da ban taɓa tsammanin akwai sauran mata irin ku a duniya ba. Na yi tunani sai zamanin annabawa. Kin rufa mini asiri a lokacin da duniya ta yi mini ƙunci, ta mini ɗaurin huhun goro. Kika lulluɓe ni da soyayyarki da daɗi mara misaltuwa a cikin zuciyata. Baby na, ina son ki so mara misaltuwa, domin soyayyarki a gare ni soyayya ce babba wacce bakina ba zai iya faɗar ta ba. Ƙaunarki da raina suna nan tare, ta dawwama a raina, don sunanki ba zai taɓa gogewa a bakina da zuciyata ba. Na tabbata daga ran da ba ƙaunarki to babu ruhin numfashi a tare da ni. Duk abin da kike so, matuƙar ina da ikon da zan mallaka miki shi, to zan biya miki shi ko menene. Ko da raina zai zamo fansa a gare ki, to wallahi wallahi na amince zan fansar da raina domin soyayyarki abu ce mai girma a gurina. Zuhura shiru tai tana mai maimaita kalmomin Honi zai taso a ce a gaban babbanta Jafar yake waɗannan furuci, tun da shi har yanzu bai yarda da soyayyar da yake mata ba. Ta sani bata taɓa son wani abu kamar Honi zai ba. Ta tsuguna gaban shi ta tsura mishi ido, ta rinka tausayin zuciyarta wacce tun da ta sa ido akan Honi zai bata taɓa hutawa ba. Kullum son shi a son shi take samun mafaka da yake a zuciyarta, koyaushe ƙaruwa yake. Ta ce, Honi zai, na tambaye ka mana, me yasa nake son ka ne? Tambayar shi ta yi idon ta kur a cikin nashi, yayi dariya ya ce, cewa zaki me yasa muke son junanmu? Ni ce nake son ka, ba kai kake sona ba. Wallahi na fi son ka fiye da yadda kake sona. Gaba ɗaya suka tsura ma junansu idanu. Ni kaina ɗan Hamza da nake gefe na ƙare musu kallo, sai na kasa gano waye ma ya fi son wani. Amma dai a hasashen da na yi ba, kusan dai Zuhura ta fi ne ko shi ɗin ne ya fi, to dai ba za ku ji a bakin ɗan Hamza ba. Don haka ina sauraro daga gare ku. Mu yi duba tun daga farkon soyayya, farkon labari, yaya ya kasance, wace ce tafi wani son wani daga cikin su, wa ya fi wani? Mu sai zuwa wannan kenan. A halin yanzu Zuhura har China take tafiya, domin Alhaja Madinat ita ce idanunta a can. Arziki dai ya fi gaban na da. A yanzu manyan kantuna take da su a cikin kantin Kwari. Yaran da take da su masu amana suke zama mata. Ganin Honi zai ya kammala ginin sa amin wadda aka yi daga nan aka yi, yace ba za a mutu ba. Babu yadda za ka amince idan ka ga ginin nan za ka ɗauka ba za a mutu ba, za a yi ta rayuwa. Kuma babu yadda za a yi ka amince cewa ɗan acaɓan nan ne zai zauna a wannan gidan shi da iyalin shi. Allah sarki, iko sai Allah. Yanda aka ƙawata gidan nan da yadda aka tsara shi kuwa, abin da sai wanda ya gani.
أسألكم بالله.
Komai na gidan nashi daga waje aka shigo da shi, tun daga kan cokali zuwa komai, tsarin labulayenta ma kawai kasan Zuhura yar kwalisa ce. Zuhura kwalisa ta dawo. Ɗakin yara kuwa an gyara shi, ga wani hoton Safwan a cikin falo, tamkar ka kira shi ya amsa. Haka ɗakin yaran ga ƙaton hoton Safwan. Ranar Laraba aka shirya tarewa, an yi saukan Alƙur'ani mai girma da addu'o'i. Gida ya cika da al'umma don walima aka yi. Muhammad Ali shi ya jagoranci wajen gabatar da lakca, shine shugabansu.
Idan ka ga yadda Suleiman yake kan kujera, cewa za ka yi yafi masu gidan nan murna, don ya kasa zama waje ɗaya. An ci an sha. Basira zaune take ta ce taho ne je duka wajen Suleiman ya ƙare. Don na ga yanzu shi yake nema ya zama bawanku shegu kuɗi, babu abin da ba su siya fa. Naira masu gidan rana, ka zagi uban mutum ka biya kuɗin zagi. Allah sarki. To ga sayyadi ma a gefe ya ce kuɗi dai sun saye shi. To da kyau, rayuwa kenan. Yanzu tsakaninta da Salma matar Suleiman ta ciki na ciki, sai kuma hassada da mugun kyashi wadda ya shigo tsakaninsu, don duk kayan da Suleiman zai zo ya ga Zuhura da shi sai ya ce a kawo Salma irin shi. To idan an kawo sai kayan, ai sa kayan ba iri ɗaya ba ne, don Salma irin matan nan ne waɗanda ba su ɗaukar kwalliya. Idan ka ganta tamkar hajiyar ƙauye, ba ta da kyau, ko kwalliya ta yi ma ba ta kyau. Karfa ku ce wai ina zaginta ne, ko kuma ku ce wai Salma kyau ne ba ta da shi. A'a, ba kyau ne ba ta da shi ba, san ba haka ba ne. Ɗaukar kwalliyan ne ba ta iya ba, saboda irin matan nan ne waɗanda da zaran an yi wanka sai a sa kaya kawai. Irin dai matan nan ne masu kalan maza, mazan da ba na birni ba fa, to sai dai namijin ƙauyen ma. To shikenan, waɗansu sun fi waɗansu matan kwalisa. Domin Honi zai a yanzu arziki ya kankama, saboda a yanzu yana da hannun jari a manyan kamfanoni na ƙasar nan. Idan ka gan shi za ka rantse wani balarabe ne don kyau da kwalisa. Ya yi ƙiba ba mai yawa ba, irin ta hutu kawai. Daga shi har Zuhura sun murje sun yi kyau. ‘Yarsu Nasima shekarunta 9 yanzu a girma a duniya, ta girma tana firamare aji 5. Ramlat da Zainab kuwa duk suna makaranta a Turkish, suna samun ilimi mai kyau. Sai Futuha da ke Hanan. Tuni Nasima ta yi nisa a karatun Alkur'ani mai girma, saboda yanzu haka tana da haddar izufi 30 cif cif, ba kamar Sayyadi mai ƙarya ba. Idan dai Jafar na ƙasan nan, to kuwa da sassafe Suleiman na gidansu, saboda tuni Suleiman ya tare a tsohon gidan da su Zuhura suka tashi, kuma wancan ya sanya 'yan haya. Ko da wasa bai taɓa tuntuɓan Jafar a maganar gadon su ba. Kullum yana makale da Jafar, ya san me yake da shi, tun da shi uban 'ya'ya mata ne. Tuni Jafar ya ɗauki nauyin karatun babban ɗan shi namiji zuwa London karatu yake yi. Ita kuwa mai bi mishi Nusaiba tana Egypt tana karatu. Jafar ba shi da wani damuwa, ba shi da ƙyashi, burin shi kullum yana kan ɗan uwan shi da 'ya'yan shi. Ko baya nan koyaushe yana tuna abubuwan da Suleiman ya yi mishi, baya tunawa, yana da wadata. Tun abin baya damun Zuhura har ya soma damun ta. Nan tana zaune Suleiman ya shigo falo ya zauna ya gaisa da ɗan uwan shi, ita kuwa ya dube ta ya watsar. Ta ɗauke kai tamkar bata gan shi ba, ta mai da hankalinta kan zoben hannunta tana wasa da shi. Ta san ya zo ne akan ya daki hancin ɗan uwan kamar yadda ya saba. Ƙanin mijinta ya zamar mata masifa, ya matsa wa mijinta tunda a yanzu ta kula Jafar duk abin da Suleiman ya sa shi shi yake yi, baya ƙin tashi. Don kuwa da zaran ya zo za ta yi gaba ta tashi, amma yanzu ta ƙi tashi daga gurin. Shigowar Hajiya Ladi ne ya sa ta tashi ta bar mishi falon. Sun shige cikin ɗaki suna tattaunawa game da auren Hajiya Ladi za auren da Hajiya Ladi za ta yi. Sun jima suna hira sannan ta rako ta har ta shige motar ta a gurin ta tafi, sai ta bugi motar Suleiman, danjar motar ta fashe ta fito. Zuhura ta ce, haba Hajiya Ladi, je ki abinki ba matsala. Ta tafi sai ga Suleiman ya fito, ta ɗago kai ta dube shi ta ce, kai haƙuri, ƙawata ce gurin fita kawai ta fasa maka danja, ka yi haƙuri. Ya dube ta ran shaɓace ce, to tabbatacciya, ai ke yanzu idanunki sun buɗe tar tun da kin zama ‘yar iska. Hannu biyu ta ɗaga mishi ta ce, wai kai wani irin ɗan akuya ne, shashasha wawan banza, ka manta nan gidan mijina ne? Yayi da rainin hankali ya ce, kin manta da mijin naki ɗan uwana ne, kuma kin manta ne ƙanin mijinki ne, wanda mijinki yake so fiye da kowa, kuma wanda ya fi kowa kusanci da mijinki? Shin kin manta ke ɗin wanda ya fi so fiye da kowa? Kin manta ke uwar ‘ya'ya mata ce? Don haka ki kiyaye ni ‘yar iska, ko kuma kina zaton ban san silan yin arzikin naki ba ne?
Banza kawai. Kuɗin naki fa kuɗin lesbian ne. Kina tsammanin ba mu san inda kika yi kuɗi ba ne, irin wannan mata da kike tarawa? Shi ma mijinkin dan shashasha ne kawai, wawa. To bari ki ji in gaya miki, zan yi sanadin fitan ki daga gidan nan, tunda ke mai ya ce banziya kawai ke ce, domin ni ɗin nan da kika gani na fi ƙarfin ki. Kin san kuwa ni ne maɗaurin auren 'ya'yanki mata, saboda haka ki kiyaye ni, domin na sha faɗa miki bana son ki, kuma bana son duk mai son ki, bana ƙaunar abin da kika haifa. Ya juya a fusace zai fita zai wuce. Zuhura ta juyo da miyagun maganganun shin nan da sharrin da yake mata. Tabbas ta yarda Suleiman makiyinta ne. To me yayi zafi? Bata san lokacin da ta kamo wuyan shi ba, saboda zuciya ta zo mata wuya, ta yarfa mishi wani mawan mari dama da hagu, ta zare mishi idanu tamkar tana magana da ƙaramin yaro. Ta ce, to ka kiyaye ni, ɗan iska, ɗan akuya wawa. Ba na son iskancin banza, yanzu ba da bane, wallahi zan batar da kai, sha sha sha, ɗan akuya, jaki kidahumi. Ni kika mara? An mare ka, dabba kawai. Kin mare mai dogon gemu. Ai kafin ya farga ta ƙara mishi wawan mari daidai lafiyayyo guda biyu, wadda daidai da ƙarisowar Jafar gurin. Haba bebi na, me haka? Ka tambayi kaninka. Shi kuma sai kwaɓa baki, na ma gashi mutum ne makoki, hawaye kamar mace. Ya dubi Jafar yana share hawaye ya ce, Allah sarki, hawaye yake kamar mace, ya ce, ka yi haƙuri sarki mai Zuhura. Zuhura ta ishe ka rayuwa. Insha Allahu na daina zuwa gidan nan kamar yadda kika nema. Sai dai ina mai tabbatar miki da cewa sai na rama marina, bashi kika ɗauka. Kai kuma ka je, mace ta fi ɗan uwa, banza kawai. Ba zan ƙara raɓar ka ba kamar yadda matarka ta nema. Ya juya yana huci irin na masu zuciyan nan. Jafar ya fusata kai tun da Zuhura take za ta iya cewa bata taɓa ganin fushinsa irin na yau ba da gaske. Ya ce, Zuhura, kin san matsayin Suleiman a gurina kuwa? Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Dan dai kawai baki san daɗin ɗan uwa wadda kuka fito ciki ɗaya bane. Ni ba zan zauna mace ta raba ni da Suleiman ba. Ke baki isa ki haɗa ni da ɗan uwana ba, kuma baki isa ki hana ɗan uwana shigowa gidan nan ba. Cikin ƴan uwanki ban hana kowa zuwa inda kike ba, duk ƴan uwanki da ƴan gidanku, sai ni ɗan uwan nawa guda ɗaya. Shi kam Suleiman motarsa ya shige, zuciyarsa fal da farin ciki, ya haɗa mata tuggu. Suleiman kenan, Allah sarki, Suleiman, Suleiman. Jafar ya kira shi yana daga motar shi, ya sake kwaɓa baki wai yana kuka, wai shi dai ya rasa abin da Zuhura ya yi mata ta tsane shi. Ai abin da ya shige ya riga ya shige, kai ɗan uwana ne, ma riƙa saduwa a waje ana gaisawa. Ya ja motar shi ya fice abin shi. Zuhura ta tsaya tana duban Jafar, dama ya iya faɗa. Shin me yasa ne idan Suleiman ya dake ta baya nuna fushin shi haka? Wato ya san cin mutuncin da Suleiman ya yi mata amma kasa ɗaukan mataki. Anya kuwa za ta yafe wa Suleiman? Duk duniya ba ta da maƙiyin da ya wuce Suleiman ƙanin mijinta. San baya son ta, ni bana son shi, baya so na, baya ƙaunata, ni ma haka bana ƙaunar shi. Baya son ƴaƴana, ni ma bana son ƴaƴan shi, na tsane shi, tsanan da bana fata na ƙara yi ma wani a duniya. Ya Allah ka shiga tsakanina da ƙanin mijina. Ta bi Jafar da kallo, ya juyo a zafafe, wai ita a tunaninta ko zai dake ta nema, sai ta ga ya shige. Ita ma ta bi bayan shi. A falo ta same shi yana ta safa da Marwa, ita kuma ta shige ɗaki, ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da ƙunci. Wai ma tukunna yaushe ƙanin mijinta zai daina keta mata haddi ne? Dole duk abin da zai faru kafin ta ma fara ta ƙarasa tunaninta, Jafar ya shigo. Ganinta da ya a tsaye ne, idanun shi sun yi jawur tamkar mai ciwon ido a folo. A zafafe ce, Zuhura, wai ke wace irin mutum ce mai tsananin riko? Saboda Allah ke baki son a zauna lafiya da ke? Yaron nan yana biye da ke kullum, yana hanyar zuwa gidana, duk wasu hidima na Sulai ne yake mini. Yana son yaranki, komai ya gani wadda zai yaran nan zaki gan shi da shi. To me kike so ya miki? Ta ce, a yanzu, a yanzu kenan, tunda kake da mamora. Anya kai kan kana da hankali kuwa? Wai baka ji a gaban ka kaninka yake mini abin da ya ga dama? Ka san irin zunzurutun kin da yake mini ni da yarana? Ban san daɗin ɗan uwa ba, saboda kai ka sani, ka san daɗin ɗan uwa, ka san ƙiyayyar ɗan uwanka ko? Na gode. Ni kika faɗa wa haka? An faɗa maka haka. Ta ja tsaki, ai bata aune ba kawai. Ya kama bakin ya riƙe, ta kwala ƙara saboda zafi. Ta ce, ni kam na shiga uku, ƙanin mijina ya dake ni, ya zage ni, yau kuma mijina da kanshi zai zubar min da haƙora.
Ta fashe da kuka. Jafar, ka yi son kanka da yawa, amma na gode. Kuma komai za ka yi sai dai ka yi mini, sai na faɗa wa duniya kowa ya ji ba na son ƙanin mijina. Har duniya ta tashi ba zan so shi ba. Na tsane shi kamar yadda na tsane ni, kamar yadda ya tsane ni, ni da yarana, saboda baka da shi ya tsane mu. Yanzu kuma kana da 'yan canji, ya lallaɓo, wai har kana tunanin zubar min da haƙora a kan shi. Dole za ka yi min iyaka da ƙaninka, idan ba haka ba to ina so ka sani za ka sha mamakin Zuhura, sai dai a yi ta ta ƙare. Zan bar maka gidanka, idan dai mun rabu sai me ya ci gaba da yi maka duk abin da kaga zai yi maka. Ai dama na ji yana baka shawara ka ƙaro aure, to ka yi auren, ba shi kenan ba sai me? Ya dube ta ya ce, ke ce ki ce ba ni da sakat kenan ne da ɗan uwana kin sa mana ido? Wato har laɓewa kike kina jin abin da muke faɗa ko tsakaninmu? To Allah ya kiyaye na zauna da munafuka. Na rasa yadda zan yi ne, sai ido kawai da wani jarababbe wanda yake ja mini tsakanina da mijina. Ya ja wani dogon tsaki mai fitar da sauti, sannan daga bisani ya ce, mace kam bata isa ta shiga tsakanina da ɗan uwana ba kuma ƙanina, bare kuma iyayena. Zuhura ji ta kamar ya watsa mata wuta, don haka ta shige ɗaki ta faɗa gado ta yi kukanta yadda ya ishe ta, ta ce, oh, lallai a rayuwa yanzu ne na tabbatar da na tafka babban kuskure, gashi na kasa gyarawa. Ba zan sake yi wa babba taurin kai ba, shi kuwa ƙanin mijina zan fita sabgarsa, duk abin da ya ga dama ya yi, na fi ƙarfinsa. Tun da Zuhura ta yi aure da Jafar ba ta taɓa samun saɓani da shi wadda ya nuna mata ba abin da ya nuna mata sai yau, wadda gaba ɗaya kowa ya ɗauki zafi da ɗan uwan shi. Yanda Zuhura take ji a ranta idan dai akan Suleiman ne za ta iya tsallake Jafar shi da 'ya'yan shi. Gidan nan kowanne ya yi zafi domin babu mai tankawa wa wani daga cikinsu. Ganin haka ya sa Jafar ya tattara ya nasa ya nasa ya yi gaba, ita kuwa Zuhura ta rasa ma samun matakin ɗauka. Misalin ƙarfe 5 nan ma na yamma, Zuhura tana zaune a falo tana kallon wani fim na Indiya. Babu sallama Suleiman ya shigo yana hura hanci. Yana jin shi ga gidan ɗan uwan shi. Zuhura ta ɗauke kanta daga kanshi kamar bata gan shi ba, duk tunaninta ya ƙare. Shin me wannan ya zo yi ne? Ai ya san Jafar baya na. Ya zauna a kujera na saman dining table cikin izgilanci game da gadara ya ce, ke ‘yar akuya, na zo gurinki kina tsammanin wai ‘yan canjin da kuka samu ne ke da mijinki zai kawo ni? To kin yi kuskure. Wayarta ne ta ci gaba da wasa da ita abinta da ke hannunta, ta kashe kallon da take yi, ya ɗora da cewa, Zuhura kike ko kuma ubanwa? To ki sani ni ne wadda Jafar ya fi so da soyuwa a zuciyarsa a duniya, don ni ne shaƙiƙinsa. Kin san ya fi so na da wata banza ko? Kuma ki sani ni na fi cancanta da wannan zabgegen gidan da waɗannan manyan motocin domin na fi mijinki wayewa. Don shi bai ma san komai ba sai soyayyarki wacce kika dasa mishi a cikin zuciyar shi. Na fi ki komai, na fi ƙarfinki, don sai abin da na ga dama mijinki zai miki. Idan na ce ya sake ki, igiyan aurenki na nan a hannuna, kin gane? Idan na ga dama sai na tsinka, dan na san raba ki da honi zai ɗinki, to tamkar raba ki da ranki ne. Ke kam kin haɗa iri da mayu, kin je kin haɗiye masa kurwarsa, to ni na fi ƙarfinki. Sallamar yara ne sun dawo daga Islamiyya yasa ta tashi, suka durƙusa ƙasa suka gaida shi suka yi ciki. Ya kika kasa tanka min? Na san kina jin tsoron kada na kashe miki aure ko? Tunda na kula kana da matsala. Ai daga lokacin da na fahimci ka samu taɓin hankali a ƙwaƙwalwanka shikenan sai na daina shiga sha'aninka. Dan ka san yi da mahaukaci sai kai ma ka zama mahaukaci, tunda an ce shari'a ma ba za a yi da mahaukaci ba. To kaga lamarinka ai sai a hankali, mai ciwon hauka ina zan iya. Gara ma na tashi na bar zama da mai ciwon hauka saboda yana da hatsari kada abin ya motsa. Ai daga nan ta fice ta bar shi cike da ma kokon bakin ciki. Suleiman zai yi tamkar ta cika mishi mashi. Kai amma Jafar ɗan wulaƙanci ne. Wato don ya lallaɓa matar shi ne ya ce mata shi mahaukaci ne, lallai zai nuna mishi shi mahaukaci ne, ya ma fi shi hauka. Daga gidan ya fice a zafafe abin shi. Misalin ƙarfe 10 na safe ta tashi ne daga gidan nasu ta je gidan matan Baffa, ta shiga ɗakin Baffa ta same shi zaune ya harɗe irin dai zaman da ya saba yi, ta tsugunna gaban shi. Ya rufe littafin da yake karantawa na Sahihil Bukhari ya ajiye fiskan shi, ya juyo da murmushi gare ta. Zuhuran Baffa a da yanzu ta zama Zuhuran Jafar. Ta sa hannu ta rufe ido ta ce, Baffa ai har abada ne Zuhuran Baffa ce. A'a, ai ni tuntuni na bar wa Jafar ke.
Dariya ta ya nuna mata wasu manya-manyan jakunkuna, ya ce, "Maza ki ɗauko su na sake aiki." Ta ce to. Ta jawo ta buɗe, takardu ne tuli-tuli a ciki. Ya sanya ta ware masa takardun ciki. Tana ware wasu, shi ma yana ware wasu. Ya ce, "Dukkanin takardun nan babu wadda ba ta da muhimmanci, kowace akwai amfaninta." Da ta kammala gyarawa ta buɗe wata durowa da ya ce ta buɗe, tana gyara mishi fayil-fayil da suke ciki. Wasu hotuna da takardu ne suka faɗo cikin falon ɗin. Ta san hoton mahaifiyarta ne. Ganin hoton ne ta dubi, ta yi duba ga Baffa, ta ga baya nan. Ta tsaya tana dubawa a tsanake. Ai kuwa adireshi ne na gidan su mamanta. Ai take ta ɗauki adireshin a gurguje ta rubuta a cikin wayanta, sai ta mayar ta ci gaba da gyare-gyarenta. Sai da ta kammala ya ce, "Yauwa, sannun ki kin ji?" Ta ce, "Baffa." Ya dube ta ba tare da ya tanka mata ba. Ta ce, "Zuciyata ta gaza samun sukuni, na rasa jin daɗin rayuwata. Anya ko Baffa ka yafe mini laifin da na maka? Har yanzu ina cin karo da matsalolin rayuwa." Hawaye ya zubo mata. Ta ce cikin wani irin yanayi na ban tausayi da damuwa, "Wani lokaci sai na ga rayuwata ba ta da amfani." Ya zuba mata ido yana nazari, daga bisani ya ce, "Zuhura, za a samu mutum mai taurin zuciya da kafiya irin ki kuwa a duniyan nan? Me yake damun ki ne don Allah? Me matsalar ki? Ya kamata a ce ke ma kin zauna lafiya a gidanki kamar kowace mace. Ni wannan kasuwanci naki da kike yi ya ishin zaki ajiye shi da zan fi samun kwanciyar hankali." "Babba, idan dai hakan kake so, ba abin da zai hana na yi hakan. Yanzu duk abin da ka fi so shi na fi so." Ya yi murmushi ya ce, "Anya kuwa idan na hana ki kasuwancinki, anya ban zamo azzalumi ba? So nake a buɗe manyan store store wadda za ki daina fita, ya zamana an samu mata wadda za a sanya a gurin." "To Babba, jibi ma zan je China." "Shikenan, ina yara?" "Suna makaranta, san ba su da lokaci." "To shikenan, fita zan yi. Allah ya tsare, ni ma tafiya zan yi." Ta fito da sallama da su Hajiya, ta shige motarta ta dawo gida. Allah sarki, har yanzu dai kuna nan sauraron wannan littafi na Ƙanin Mijina daga kuma taskar Ɗan Hamza. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Mu je zuwa. Sallama ta yi cikin falonta, a zaune ta same shi, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskan shi yayin da Jafar ya shiga damuwa. Wata matsananciyar fargaba ne ta shige shi, hankalinta ya tashi, ita kam ta shiga uku da yadda ta ga ƙanin mijinta. Ya za ta yi da ƙanin mijinta ne? Ya yake so ta yi da rayuwarta? Ji ta yi ƙafarta ta kasa ɗaukanta ta ƙarisa falon, ji ta yi kamar ta koma inda ta fito, zuciyarta ta ce ƙarisa komai ta fanzama fanjam. Shigowa ta yi tare da sallama, Honi zai ya amsa sallamar, ta shige ciki ta yi ɗakinta kamar menene, duk gumi ya biya jiƙa ta, dole ne kawai ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta sa riga mara nauyi. Ta sani yau ba ƙaramar rigima za a yi ba, ranar dawowar shi bace kuma ya dawo. Dole ta shige kicin ta shirya abinci, har ta kammala ta jera a kan tebur suna zaune. Har zuwa lokacin idanun Suleiman ba su daina zub da hawaye ba. Ta shirya ta dawo ta soma hidimar yaranta. Sallar magariba da ta ne ta sanya suka fice zuwa masallaci. Bayan sun dawo ta dubi Jafar ta ce, "Honi zai ga abinci, ni da yara muna jiran ka mu ci." Ya ce to. Ya dubi Suleiman ya ce, "Mu je mu ci abinci ko?" Ba musu suka haye kujera, ganin hakan ya sa ta yi ciki ta bar su. Bai ji bata ji ma shigowansa ba sai wajen 10 na dare. Ita ma ganin zuwan ba nata bane sai kawai ta ɗauke kai ta hau kwamfuta tana aika saƙonni akan harkan kasuwancinta. Da ta leƙa ta gani yana nan dai, bata bi ta kanshi ba har sai da ya kwanta, bata sake bin ta kanshi ba, ta shige ɗakinta ta yi kwanciyarta ita ma. Farkawa da za ta yi sai ta gan shi a ɗakin, bata san ma lokacin da ya shigo ɗakinta ba. Tashi ta yi ta shiga banɗaki ta dawo ta kwanta, tana juyi ta sake juyawa ya jatso dogon tsaki. Ta ji shi sai ta yi tamkar bata ji shi ba ma, ko bata san da mutum ba, kuma ta sani. Wai ke wace irin mace ce don Allah? Me yasa ne kika sauya halayyanki Zuhura? Me yasa kika raina ni ne? Shiru ta yi tamkar bata je shi ba, ta ki tankawa. Ya tashi zaune ya zauna tsakiyar gadon, ya dube ta ya ce, "Na san kina je na Zuhura, tashi zaki, ina son magana da ke." Babu musu ta tashi ta buɗe idon ta tarau tarau tana duban shi. "Kin sauya halayyarki, abin da yasa kika kasa ganewa ban san meye ba. Ita duniya fa ba a mata guzurin maƙiyi, haka zalika ba a mata guzurin masoyi.
Abin da nake so ki gane, ‘'ya'yanki akwai jinin Suleiman a jikinsu, tunda ni da shi ‘'yan uwan juna ne. Abin da nake so ki gane, Suleiman ya ɓata miki. Ke ba ni ba ke ya ɓatawa ba, ni ɗin nan ya ɓatawa, domin duk abin da ya miki na fi kowa jin ciwon abin a cikin raina. Abin da Suleiman ya yi min kuma idan na tuno yana mini ciwo sosai, yana damuna. To ya zan yi da shi? Ɗan uwana ne fa, kin san an ce ɗan uwa rigar ƙaya. Ka cire ka huta, ka bar shi kuma ya dame ka. Suleiman ya yi nadama akan duk abin da ya aikata, ba ni da kowa daga ni sai shi sai ‘'ya'yana. Kin san ba sake ɗan uwa ake ba, ina jiye miki fushi na Zuhura. Har yanzu baki gama sanin halina ba fa. Ni fa mutum ne mai zafi, ba na son a ce mun samu saɓani akan Suleiman, duniya za ta zage ni. Zuhura, kin san dai matsayi na zumunci a addinin mu. Ni duk abin da ƴan uwanki suka yi mini, na taɓa shiga sabgar su ne, saboda me kike so ki shiga tawa? Idan yanzu na faɗi na mutu, shin ‘'ya'yana suna da wani uba ne bayan Suleiman? Ko kin ga wajen neman aure ana tutiya da dangin uwa ne, bare ke ya za a yi da danginki? Dole ne a nemi dangin ubansu, ko da kuwa ganye muke yafawa saboda talaucinmu. Ina so na ja kunnenki, ba na so ki sa ‘'ya'yana su tsani ƙanina. Abu ne wadda kuka yi ke da shi, shi ya ɓata miki, ya dawo ya ce ki yi haƙuri. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ma muna mishi laifi kuma ya mana afuwa, bare mu ‘'yan adam ƙasƙantattu. Nan gidana ne, gidana ne, ɗan uwana ƙwaya ɗaya til, babu yadda za a yi a hana shi shigowa gidan nan. Na ji kin ce mishi mahaukaci, ni na ce miki mahaukaci ne? Na gaya miki abin da nake so da ke kenan? Ban shiga sabgarki ba da ‘'yan uwanki, ni ma kar ki shiga tawa. A kanki ba zan rabu da ɗan uwana ba, kuma ba zan wulaƙanta martabar shi ba. Abin da Zuhura ta ce kenan, ta maida kanta ta kwanta, zuciyarta na mata suya da ƙuna. Ban ji kin ce komai ba, ba ni da abin cewa a yanzu ne. Ya dube ta da kyau ya ce, kina nufin baki huce da fushin da kika yi ba kenan? Kin san dai irin rabuwar da muka yi, shine na dawo kika nuna min halin ko in kula. Ban yi zuciya da ke ba, na biyo ki har ɗakin ki, nan ma kika nuna mini ban isa da ke ba. Da halin ko in kula. Ta ce, kamar yaya? Kamar komai mana da kika yi. Ta gyara kwanciya ta ce, ka nema na hana ka ne? Ko kuma me? Au, haka zaki ce min ma? To idan tunaninki kenan, ki riƙe abinki, bana so. Bai bari mata ce komai ba, ya ci gaba da cewa, kin san dai akwai mata iri-iri a titi ko? Wani abu ne ya tsaya mata a rai, namiji kenan ɗan kunama, namiji ba ɗan goyo ba ne. To ni dai ɗan Hamza da zan ce, Ta ja bargo ta kwanta. Da safe ita ta kai yaranta makaranta, ta dawo gida ta zauna, shi ma yana zaune kan kwamfutansa yana aika saƙonni. Ita ma tana zaune duk ranta a cakushe da baƙin ciki, bata ji daɗi ba, ba ta da niyyar tafiya. Amma daga nan kawai ta buɗe wayarta ta yi murmushi, ranta ta ƙudurci jibi-jibi za ta wuce Sudan. Kai tsaye makullin motanta ta ɗauka, ta nufi ƙofar fita. Kawai sai ya juyo ya ce, ina za ki je? Ta ce, fita zan yi saboda gobe zan fita waje, ina so tabbatar da komai yana ready, ya zama normal. Wato yanzu kina so ki ce min zaman kanki kike yi kenan? Juyowa ta yi sai da makullin motan nan ya subuce a hannunta ya faɗi, ta dawo ta zauna a ƙasan kafet ta ce, Jafar kenan, ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa. To na baka dama yanzu ma ka faɗi duk abin da za ka faɗa akan Zuhura. Na sani baka ƙaunata, ka tsane ni. Saboda kai mai son kai ne matuƙa a rayuwa. Abin da nake so ka gane shi ne, zuciya fa tana son wanda yake kyautata mata. Idan baka so na, idan ka gaji da ni, idan ba za ka iya zama da ni ba, ba sai ka mini haka ba. Za ka nuna mini butulci na ‘ya'ya maza? Me yasa kake so ka sa na tsani maza? Me yasa kake so ka tabbatar min da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Me yasa kake so na yarda cewa namiji ɗan kunama ne? Kada ka yi tunanin idan wai dan ina son ka ne ba zan iya rabuwa da kai ba, to ka yi kuskure. A duk lokacin da abin nan ya faru a baya, na yi su ne cikin shauƙi da ƙuruciya na wauta. To wallahi da da yanzu ba ɗaya ba ne, yanzu ba zan yi ba. Jafar, ko ka yarda ko kar ka yarda, ka amince ko kar ka amince, ƙaninka ba zan shiga sabgar shi ba. Idan kana min wani duba ne na daban, Ko kuma Suleiman ya zo ya yi mini wani ƙazafin da ya saba yi mini, kai kuma ka hau kai ka ɗauka. Hakan ya sa kake so ka ci mutunci na. To ni fa a tunanina na shige haka a gurinka. Amma tunda har na gano take-takenka kai da ‘'yan uwanka da ‘'yan uwan nawa su daina zuwa gidanka ne, to ka fito fili ka faɗa mini. Mai sauƙi ne. Idan Suleiman yau zai shigo ya rushe gidan nan, to iyakana da shi ido. Da kace mini zaman kaina nake yi, ban gani ba ne tun farko. Kai ka bani dama. Sai da na nemi izini a gare ka ka bani dama. Abin da ban fahimta ba, so kake ka saka zargi a tsakaninmu? Shine abin da ban fahimta ba. Kada dai ka kuskura. Kada ka manta dama ka taɓa cewa ka sake ni. Na yi magana kace cikin wasa ne, to wannan abin yana nan a raina. Kada ka manta Zuhura ba jahila ba ce. Duk abin da ke cikin zuciyata ni da kai ne, ka san haka, na san haka. To ina gani ni da kai kamar mun gaji da juna ne. Me zai hana mu rabu? Ya miƙe a fusace ce, ke wato baki da kunya ko? Mahaukaciya ce ke, baki da mutunci. Ko da yake ba laifinki ba ne, wacce ta nuna ubanta bai isa da ita ba, to uban waye zai isa a gare ta? Mara kunya fitsararriya kawai. Ai ji ta yi wuta ta ɗauke mata, wadda ita kanta bata sani ba su ma ta yi ko mutuwa ta yi na wucin gadi, to ni ma dai ɗan Hamza ban sani ba. Duk ita ma kanta bata sani ba, buɗe ido kawai ta yi ta ganta a baje a tsakiyar falo, yaranta sun baibaye ta suna ta kuka. Sun ƙoshi, ga likitansu yana duba ta, ya gama yana rubuce-rubuce. Ta miƙe zaune, ya juyo ya ce sannu Hajiya, ta gyaɗa kai ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya. Ta ɗauki waya ta kira Basira, tana ɗauka ta ce Basira na gode da ƙaunarki a gare ni, a halin yanzu ne na gane shayi ruwa ne. A halin yanzu ne na gane abin da kuke jiya mini akan cewar namiji, namiji ɗan astagfirullah. Kashe wayar ta yi ta yi cilli da ita, lallai yau Jafar ɗinta shi da kanshi ya faɗa mata haka, tana son shi fa, tana fatan zama da shi har abada. To me yasa ya sha bamban, ya bambanta da ƙaunar ɗan uwan shi? Shin me yasa yake son ƙaninsa fiye da ita matar shi? Lallai soyayyar su akwai ɗingushe. Anya Jafar ko ya yi mata adalci, ya mata halacci a rayuwa? Anya ya kyautata mata? Sai ta fashe da matsanancin kuka wadda ne kaina ɗan Hamza. Abin ya matuƙar bani tausayi. Don haka lallai akwai sauran rina a kaba, ba da son raina ba, ba don na so ba. Haka salon labarin yake tafe. Kun san wani abin sai a hankali. Labari ne kuma da ya faru da gaske. Kun ga dole sai na bi komai daki-daki don gamsar da mai sauraro da kuma mai karatu yadda abin ya faru. Saboda haka ku yi haƙuri, zan tafi hutu rabin lokaci, sai ku tara da ni a cikin littafin ƙanin miji don jin yadda suke. Bayan na dawo daga hutu rabin lokaci, idan na sha shayin 'yan Indiya, zan ɗora daga inda na tsaya. Kada fa ku manta, ina nan a littafin ƙanin mijina, littafin da Zahra'u Baba ya ƙasai ta rubuto. Haka kuma kada fa ku manta, labari ne da ya faru da gaske. Na gode sosai da kulawarku a gare ni. Allah ya bar zumunci mana garci tsakaninmu. Allah ya kare mu daga sharrin mai sharri. Allah ya sa mu dace da rayuwa. Amin. Naku har kullum da koyaushe, ɗan Hamza na Humaira. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi, to sai in ga da bakin da zan yi maganan in na ba da kan aka sare. To ai shi kenan, idan na sha shayin yan Indiya na dawo daga hutu rabin lokaci za mu ci gaba. To barka da dawowa, ina yi mana barka da dawowa daga hutu rabin lokaci da shan shayin yan Indiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafin ƙanin mijina. Kada dai ku manta da inda muka tsaya. Tana cikin kukanta kan gorin da Jafar ya mata. To mu je zuwa, ni dai na yi gaba. Tana cikin kukanta ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A fusace cikin ɓacin rai ta ce waye ne? Ya amsa da cewar ni ne. Ta je ta buɗe ƙofa ya shigo, ta tashi ta bar masa ɗakin, ta yi ɗakin yaranta ta zauna. Nan ma ya biyo ta ya shigo, ya miƙa mata waya. Ganin Basira ce ya sa ta karɓi wayan ta yi ɗakin ta. Ya sake biyo ta ta sanya wayar a kunne ta ce Basira, ki haƙuri, ni a yanzu rayuwata ta ƙare, ban ma san ya zan yi ba. Na ce na tuba, ban yi biyayya ba, yau ne Jafar zai wulaƙanta, wai Jafar yau har yake mini gori. Lallai na gode da shawarwarin da kuke bani, har abada, har abada ba zan taɓa mantawa da ƙaunar ku a gare ni ba. Idan kun ɗauke Baffa a duniya, to bani da masoyan ƙwarai kamar ku. Don kuna faɗa mini gaskiya. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na gode da shawarwarinku. Ki saurare ni anjima, ina zuwa. Basira ce ta katse ta, ta ce to ba damuwa. Ta juya yana tsaye ta ya ƙura mata ido, ta dube shi da tsakar ido, tsakiyar kai ta watsar. Ya ce baby na, yanzu akwai wadda zai buɗe, zaki buɗe wa sirrinmu? Shin baki san ko harshe da haƙori ana samun saɓani ba tare da wani abu ba bare mu 'yan adam? Na san ban kyauta ba akan furucin da na miki, bai dace a ce yau ya fito daga bakina ba. Ina so ki yi haƙuri. Ta yi wani mishi wani irin kallon banza, wani irin birkitacce rikitaccen kallo wadda shi kanshi ya san ya ɓata wa bebin rai. Ta ɗaga mishi hannu ta ce wani je ya isa. Ina so ka sani cewa soyayya ce ta haɗa mu. Ina fatan idan rabuwa kake so mu yi, to mu yi rabuwa cikin salama na mutunci. Domin wallahi kamar yadda kake da fushi haka nake da matuƙar zuciya da fushi da riƙo. Shi yasa ba na so a ce wani abu ya shiga tsakanina da wani, saboda ni kaina ina jin tsoron fushina. Idan na yi fushi da abu to babu, babu ne, babu shi har abada. Na yi kenan kuma. Na ji ni ba ni da biyayya, na sani gaskiya ka faɗa. Saboda ban yi wa mahaifina biyayya ba, kana nufin na bar abin da zuciyata take matuƙar so da yawa kenan. Na bar abubuwa da dama su faru saboda na ɓoye a zuciyata. Shi kenan, na yi ta burin su, in ya so ciwo ya kashe ni, babu matsala. Ka rabu da ni, ina son mu rabu salim alim Jafar. Idan ka cuce ni, akwai Allah, don na ce ina son ka ne. Allah kuwa, kai da kanka kai alkawarin amsa addu'ar bayanka wanda aka zalunta. Ya Ubangiji Allah, alkawarinka kuma zaunanne ne, baka saɓawa. Ya Ubangiji, kai kai addu'a, kai kuma karo kai kai alkawari cewar zaka amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ka wadda aka zalunta. Ya Allah, na roƙe ka, ina mai kuma roƙonka da ƙasƙantar da kai. Kai ka dasa min son Jafar a zuciyata. Ya Ubangiji Allah ka kan ta ƙarisa ya toshe bakinta ya ce, kina nufin so kike ki ce Allah ya cire miki sona? Ina roƙon Ubangiji ya ƙara min son ki. Ta buɗe baki ta ƙara kallon shi ta ce, ka sani a rayuwa son ka ya cuce ni, son ka ya wahalar da ni, tunda har sai da son ka ya sa ya rufe mini ido na ƙi wa mahaifina biyayya. Amma a yau ni za ka buɗi baki ka yi wa gori. Na gode, ni ma mace ce, mata aka sani da gori ba namiji ba, amma yau gashi kai ka ara kai min. Dama na daɗe ina hasashen haka daga gare ka. Cike da fushi ta fisge ta juya ta fice daga ɗakin, zuciyarta na soya, kanta ne rinka mata wani irin ciwo, ta rinka jin jiri da juwa na ɗibanta, dole ta kwanta. Misalin ƙarfe 5 na yamma wayan Nazir ta shigo, ta ɗaga ta ce, Nazir ka dawo ne? Na ga lambar ƙasar Najeriya ce ka kiran da ita. Ce tun jiya da daddare na iso, godiya nake anti, babu inda na je, akwai hutun da nake yi ne. Ta ce Nazir, to don Allah ka zo, ina neman ka mana, ina cikin matsala. Ya ce haba ta honi zai, ai yanzu kin girmi matsala. Ta ce a gani na yanzu nake da matsala. To bari na yi wanka, gani nan zuwa. Tana ajiye waya sai ga Basira ta shigo, suka gaisa da Jafar tare da zolayen juna. Ta shige ɗakin ta dubi Zuhura ta ce ya aka yi ne ta honi zai, me labari? Zuhura ta ce ke dai bari kawai, yau zai ya nuna mini halin su na maza. Basira ta zauna sam, Zuhura ba za ta iya ɓoye mata komai ba, saboda a gaskiya Basira mutum ce da take matuƙar ƙaunarta sosai. Bayan ta ƙare komai, Basira ta yi murmushi ta ce to menene dan ya faɗa miki haka? Ki gode wa Allah, ai bai zage ki ba. Kin san halin da nake ciki? To dama shi namiji haka yake, idan zama ya yi zama sai dai a yi haƙuri. Na faɗa miki ƙanin mijinki, ki rabu da shi, babu ke babu shi, tunda Allah ya riga ya haɗa ku, dole ki yi haƙuri. Ya za ki yi bayan da zai da ke? Dole ki buɗe ido.
Ki gan shi, dole ya buɗe ido ya ganki, tunda har yana saukowa yana lallamin ki ya baki haƙuri. To lallai dole ke ma ki ja baki ke shiru, saboda idan maganan nan ta fita, wallahi Allah kaɗai ya san me zai faru. Sai Alhaji ya yi miki dariya da jama'a. Ki gode wa Allah da honi je in bai sake ki ba kuma bai dake ki ba. Bakin tsiwar nan da zai make shi. Zuhura ta kwaɓe baki ta ce, daga bisani hakan ba zai yiwu ba. Kin ji zafin da na ji? Allah zan faɗa wa Nazir. Basira ta ce, Allah ya sa shi kuma ya je ya faɗa wa Babba. Zuhura ta ce, ba haka yake ba, amini na ne tun yana yaro, bare kuma a halin yanzu da ya zama ɗan saurayi. Nan da nan ta yi ta ba ta shawarwari masu kyau, sannan suka yi sallama, ta rako ta ta shigo motarta. Motar Nazir ne ta shigo, ita ta buɗe mishi ƙofa, yara suka yi ta ihu, ga kawu Naziru, ga kawu Naziru. Shi kuma ya raba musu gefe guda ya faka mota, sannan ya raba musu alewa, ya ajiye musu katuwar jakan tsarabar su. Zuhura ta ce, kai kai da ka je karatu har da wani tsaraba. Ya ce, kina ganin murnan da suka yi? Idan ban kawo komai ba ai zan sha haushi. Ta ce, to mu zauna a waje, ni ma na fi jin daɗin iskan waje. Suka zauna suna hira akan karatun shi. Daga ƙarshe suka gangaro kan maganan da ya sa ta kira shi. Ya ce, kai, wannan Suleiman yana da matuƙar matsala. To wai menene zai sa ba za mu mishi bayani ba? Ya manta da ya rubuta abin na station ne? Ta ce, ka sani ne? Ni kawai gani nake Jafar ya gaji da ni ne. Ya ce, to shi kenan, idan ya gaji da ke, ke fa na lura kina son shi har yanzu. Kin ga rabuwa da shi kenan bata dace da ke ba. Ai dama babba yana jiya miki rando wuyan Jafar zai yi kauri. To yanzu za a ɗaura, yanzu za mu ɗaura dan ba shi da yadda za mu yi, saboda muna rangwanta wa Suleiman saboda shi Jafar ne. To yanzu mu ma za mu nuna masa mu masu zafi ne, haka zalika mun san kanmu. Kin san Allah, idan kika cire babba ko ya ne, to babu wanda zai kai ni jin zafin matsalolinki. Ta yaya haka zai yiwu? Ya ja wani dogon tsaki, banda bakar kaddara Jafar menene yake da shi? Jafar mu ne fa za ki je ki mana gayyan yuyuyu, ai ke kika ja. Sai kuma ta ji dama bata faɗa mishi ba, ta ce, don Allah to ka yi haƙuri, kada ka faɗa wa babba. Dariya ya ce, zuhuran babba, Allah sarki, babba na matuƙar son ki da matuƙar yawa. Kin san shi yake turo ni? To idan baki sani ba ki sani, tun duk zuwa gidanki da nake a baya, babba ne yake turo ni na zo na ga halin da kike ciki a gidanki, da abin da kike fama da shi, da abincin da kike ci, ko babu abincin ko akwai, da wace irin rayuwa kike. Ni da kike gani, to in taƙaice miki, ni ɗan leƙen asirin babba ne. Ko me kike ciki babba ya san da haka. Zai turo ni ne na zo na ganki. Na san ke baki san da haka ba sai Allah sarki. Jikina ya bani alamun haka. Suka yi dariya. Lokacin Jafar ya shigo gidan, Nazir ya ce, to ni dai bari na tafi. Ta ce, ka je ku gaisa da shi mana. Ya dube ta da wani irin kallo ya ce, ki je ki fa. Ba zan je ba. To ya kake so na ce? Ni ba zan iya kiran sunan shi gatse gatse ba. Ya ce, ke kika sani wannan kuma, ni kuma ba zan gaisar da mijinki ba, tunda mu ɗin nan yuyuyu ne. Ta ce, ashe kai ma ka ji haushi. Zai ga Jafar ya ƙara sogun, suka gaisa da Nazir, sannan ya juya ya tafi. Jafar a daren ranar dai bai bacci ba, ya ƙare tunaninsa ne. Daga ƙarshe ya ƙare shi ne a wajen rarrashin bebinsa. Kun san dai miji da mata, aka ce sai Allah, bare honi zai da zuhuransa, Zuhura kwalisa. To sai Allah. Da safe dai yadda suka ɗinke barakar su, ba za ka ce ma sun samu wata matsala ba, domin da zai tafi ma tare suka tafi. Wannan kenan har yanzu daga littafin ƙanin mijina na ‘yar mutan ya ƙasai maman shirin. A gefe guda Suleiman ne ya rasa yadda zai yi da Zuhura, duk da dai ta inda ya bullo ya shigo to za ta toshe hanyar, tunda ta fahimci ga yadda Honi zai ya ɗauki Suleiman, sai kawai ta zuba musu ido ta ƙyale su. Ba ta hana yara su kula shi, amma ita ba ta shiga harkar shi. Duk yadda ya so su yi magana, idan ta shige ta gaisuwa to ba ta magana da shi. Dama matar shi ba ajinta ba ce, saboda haka da su da babu haka Zuhura ta mai da su. Ta san komai na rayuwa yana da iyaka, ta san yau da gobe ba ta bar wasa ba. Suna matuƙar zaune ita da yara suna kallo, wayar Hajiya Ladi ta shigo ta sanar da ita an kama musu kaya. Ta ce, to yanzu ya za a yi? Ta ce, ki yi wa Nazir waya mana, tunda A bincike ne ma kayan suna hannunsu, masu bincike ne. To ai idan haka ne abin da sauƙi. Nan da nan ta kira wayan shi a kashe ta sanar da Hajiya Ladi bata same shi ba, idan ta same shi komai zai daidaita. A ranar ta je gida neman Nazir bata same shi ba, dole ta haƙura. Shi ya kira ta a waya ya ce, ku zo, an yi kiliyarin ɗin komai, ga kayan ku nan. Ta ce to na gode, amma wallahi har ka sa na yi ƙashin wuya. Ya ce to ki yi haƙuri, kun shigo da abubuwa ne wadda ba mu hana shigo da su ba, amma muna bincike ne saboda shigo da su to ainihin naka ne akan aikina. Dariya kawai ta yi ta kashe wayar ba tare da ta kula shirmen shi ba. A gefe guda kuwa, da misalin ƙarfe 7 na yamma jirgi ya ajiye ta a ƙasar Sudan. Tana zaune cikin wata irin mota wacce ta ɗauke ta zuwa birnin Milil Asiyat. Gine-gine ne irin na ƙasar suna ƙayatar da ita yayin da take jin nishaɗi a zuciyarta. Tana jin yau za ta je ta ga dangin mahaifiyarta, yau ita ce ta zo gare su. Ta ce da direba, ka san Arkawit? Ya dube ta ya ce na sani mana. Ta ce can muka nufato. Hajiya, can za mu je? Ta ce suna tafi suna shiga unguwar kuwa irin tsarin ginin unguwar ya matuƙar burge ta, ta ga tafka tafkan gidaje gwanin ban sha'awa. Ya ce Hajiya, mun iso unguwar. Ta ce to wani gida nake nema? Ya ce to faɗi na jiman ko na san gidan. Ta ce gidan Imran ibn Aliyu Zainal Abidina. Allah sarki, ƙanin mijina. Ta ce ayya, to ba mu ƙariso ba, bari mu je na kai ki kawai. Ta ce to. Suna isa wani irin gida ne ta gani tamkar ƙofar gari, ko kuma na ce muku gidan wani basarake ko wani shugaba. Ya ajiye ta tare da sauke mata jakunkunanta. Mai gadin ta yi wa magana ya buɗe, tana shiga gidan. Tsarin gidan kuwa gida ne wadda in an shiga da ita har wani gida mai matuƙar kyawun yanayi. Tana shiga aka yi mata lale marhabin, ta shigo da fara'a domin yin sallama. A lokacin kuwa an yi sallar isha'i. Bayan da ta gama aka shigo da ita wajen Hajiya Nuro. Suna ganin juna gaban kowanne ya faɗi saboda sun yi matuƙar kama. Gashi dai matar ta manyanta, amma gayu ne a jikinta sosai saboda komai nata ya nuna an gogu da jin daɗin duniya. Zo nan, zo nan ki zauna a gabana. Hala dai ina ga Zuhuriya ce daga Najeriya. Zuhura ta gyaɗa kai ta ce ƙwarai kuwa, ni ce ‘yar tsohuwa. Ta miƙe da hanzari suka rungume juna ta sa kuka, duk da Zuhura bata san kukan da tsohuwan take ba, sai da ta ji zuciyarta ta yi mugun karyewa ita ma. Dama na sani dole za ki neme mu. Sai kuma ta sake Zuhura ta yi guda da ƙarfi. Nan da nan ɗaki ya cika fam, ‘yan uwa suka ciko. Yau dai ga bakuwa daga Najeriya. Ai kuwa sai guda ta ci gaba da tashi. Daga nan kuwa sai gida ya fara ɗauka. Duk wanda yake gidan ɗan adam kowa ƙoƙarin shi ya zo ya ga 'yar gidan Kausar, sunan mahaifiyar Zuhura kenan Kausar. Sun daɗe suna son su je Najeriya su ga Zuhura, Allah bai nufa ba. Shigowar Abu Kausar kenan ya sanya suka dakata. Ya rungume Zuhura jikin shi ya tuno da ‘yar shi Kausar wacce yake tsananin ƙaunarta, amma mai raba masoyi ta raba su. Yana jin ƙaunar Zuhura tamkar yadda yake ƙaunar Kausar. An yi murna, matuƙar murna sosai a wannan ranar. Zuhura ta san dai ita ‘yar gata ce, domin gidansu mahaifiyarta gida ne wadda ya fice a cikin ƙasar, saboda mahaifin mahaifiyarta idan an faɗa masu kuɗin Sudan ne ba a yi ƙarya ba. To idan dai bai zo na ɗaya ba a masu kuɗin Sudan, to lallai kuwa zai zo na biyu. Sannan yana riƙe da manya-manyan muƙamai na ƙasar Sudan da dama ba ɗaya ba. Misalin 11 na dare ta samu ta yi wanka, tana kwance ta yi filo da cinyar Hajiya Nuro, mahaifiyar mahaifiyarta, wato kakanta ummanta. Iya kuwa tana shafar kanta. Su biyu ne a kulle a ɗakin. Hajiya Nuro ta dubi Zuhura ta ce, Zuhuriya, dama kin san inda muke ne baki neme mu ba? Ita Bashir, wato babbanta kenan, mahaifinta take nufi. Zuhura ta ɗan gyara kwanciya sannan ta zumburo baki ta ce, ke dai mai sunan maza, ba dai ni na neme ku ba, tunda na neme ku ko kun ki nema na, ai kenan babu ruwanki da ni. Yanzu ai da Kausar za ta dawo duniya sai ku ce mata me kenan? Hajiya Nuro ta yi dariya ta ce, ni kuwa ina ɗan uwanki Dini, yaro mai ƙaunar mu rinƙa Mu rinƙa kasancewa tare mai renonki. Au, dama kin san Yadin? Dariya ta ce, kina ce min mai sunan maza, shi ya faɗo min a rai, domin ku 'yan Najeriya Nura ko Nuro namiji ne, wato Nuruddin. Mu kuma a nan mace ce Zaharaddin, mu mace ne a Najeriya kuma namiji ne, shi yasa muke zolayar juna ne da shi. Hajiya Nuro ta ɗan yi jim sannan ta ce, haka mahaifinki ya shi ya baki adireshin mu ko shi ya sanya ki a jirgi? Zuhura ta yi dariya ta ce, dan Allah ki faɗa min gaskiya, ina son kuma ki bani labarin ki. Har wa yau dariya ta sake ta ce, gaskiya babbana bai san ma na zo ba, asali mijina ma bai san na zo ba. Au, dama kina da aure? Zuhura ta ce, eh. Ya zaki tafiya mai nisa a ce mijinki bai sani ba? Ta ce, eh to, ina yin kasuwanci ne Dubai, China, shi yasa hakan. Ta gyaɗa kai ta ce, me ya aikin mijin naki, kuma saboda me kika taho ba tare da yardan su ba? Zuhura ta ji hawaye yana zubo mata, ta miƙe zaune ta ce, na yi kuskure a rayuwata, ina ta fama da masifu daban-daban, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kawai sai na ga bari na neme ku, idan na shigo dangin uwata ina ga zan samu salama. Na ji mutane suna cewa dangin uwa ya fi zumunci. Ta dubi Hajiya Nuro ta warware mata duk matsalarta da tarihin rayuwarta rankata kaf da irin wahalhalun da ta sha. Bata ɓoye mata komai ba. Ta ce, lallai Zuhura kin yi babban kuskure a rayuwa. Ai duk ɗan da zai ƙi yin biyayya ga iyayen shi to har abada ba zai ga daidai ba, kuma ba zai taɓa nasara a rayuwa ba. Domin mahaifa suna gaba da komai a duniya. Zuhura ta ce, na sani ai Nuro, na yi babban kuskure, amma ya zan yi da rayuwata? Wallahi Allah idan yanzu ne ba zan yi ba. Hajiya, me yasa kuka banzatar da ni kuka tafi? Me yasa kuka kasa waiwayata? Me yasa kowa yake gani na a banza ce ni? Me yasa kowa yake ɗauka na mara dangi? Yanzu ni ba zan yi komai ba, har gori ake min ban da dangi. Ina dangin uwata ba a san inda suke ba. Yanzu ni ya zan yi da rayuwata? Ai da ku da za ku bani shawara, amma babu. Ta ce, Zuhura, ai ko mu muna nan ɗin ma mutum ne mai kafiya da taurin kai, abbanki daban yake. Yanzu da kika bi son ranki, ai gashi duniya ta koya miki hankali. To ki gode wa Allah ma da mijinki yake son ki. Ai kuwa da yana da shegin ganin ni nasa yayi yawa. Ni duk na bi na matsu na ga jikokin Kausar. Ba ni labarin Kausar da dalilin ku na ƙin nema na da kuka. Hajiya Nuro ta ce, Allah sarki, kin fiye magana, ki kwanta ki bacci mu huta, gobe mu yi magana. Zuhura ta ce ita da Abu Kausar suka ci abinci, tsohon ya rasa ma inda zai saka Zuhura saboda farin ciki, komai aka kawo nata ne. Shi ma da safe ya ce, ina Bashir ne, wato babba kenan? Ta ce suna Najeriya. A nan Hajiya Nuro ta sanar da shi komai game da labarin da Zuhura ta bashi ta bata. Ya ce, kai, banda abinki Zuhura, sai ki tambayi mai gidanki tafiya. Tafiya tana da hatsari ba. Ta ce, ai ni zuwa na yi domin na yi bincike na samu, to idan ban samu ba shi kenan. Ya ce, to ai sai ki shirya gobe ki koma. Ta ce, haba Abu Kausar, labari na fa a yadda nake so ka bar ne, zan yi sati 3 da ku sai na koma. A'a, mu ma jibi za mu sauka a Najeriya, na haka ba zai yiwu ba. Ta yi saurin kallon shi ta ce, ba na so babba ya san na zo, kar na yi laifi don ban sanar da shi ba kuma ban san shirin shi ba. Ya ce, ba za mu nuna ma kin zo ba. Da ƙyar Zuhura ta amince da hakan, ba dan taso ba. Haka ta tashi. A yau gidan dai ya sake cika ne da 'yan uwa da abokan arziki saboda ganin 'yar Kausar. Kowa son ta yake yi, yana nuna ƙauna a gare ta. Da aka ji gobe za ta koma, sai kowa ya nuna murnan shi, wai damuwar shi. Yau ma dai sai da suka raba dare suna hira. Hajiya Nuro ta soma ba wa Zuhura labarin mahaifiyarta a taƙaice kamar haka. Kausar ita ce babban 'yarmu wacce muke ake mana alkunya, muke alkunya da sunanta, ake ce min Ummun Kausar, Ummu Kausar. Shi kuma mahaifinta ake ce mishi Abu Kausar. Kausar yarinya ce mai matuƙar hankali da nutsuwa. Tun da ta taso ta kasance kyakkyawa ce da girmama manya na gaba da ita. Ta yi karatu mai zurfi. Bayan ita muna da yara shida, su biyu ne mata, ita ce babba, sai ƙannenta maza huɗu, ta shida ita ce Salma.
Tun lokacin da Kausar ta isa aure, masoya suka yi ta a kanta, amma sai ta nuna duk ciki ba ta da zaɓi. Daga ƙarshe mahaifinta ya ƙyale ta, idan ta samu wadda take so sai ta aura. A lokacin sai aka ƙyale ta har ta soma aiki a Sudan Airway. Kwatsam a nan ne ta haɗu da mahaifinki Bashir. Allah ya haɗa jininsu domin ita ta nuna shi take so, shi kuma Bashir baya jin zuwa Sudan. Tun da muka haɗu a Najeriya shikenan, ai sai muka ƙi. Ita kuma sai ta kafe, kuma a wannan lokacin Bashir yana da mata har biyu, ga yara da yake da su, duk muka ƙi amincewa, amma ita ta ce sam idan ba shi ba sai dai ta zauna ba aure. To da muka ga abin nata da gaske ne, sai muka ce mishi za mu ba shi yarinyar nan, amma da sharaɗin zai bar ta a ƙasan nan, in ya so ya rinƙa zuwa wurinta. Ya ce a'a, idan za mu ba shi ita sai dai ya tafi da ita can ƙasar shi, kuma shi aikinta ma sai dai ta ajiye. Mu ma muka ƙi, ita ce duk ta amince da abin. Abu Kausar yana matuƙar son 'ya'yan shi, yana ba su 'yanci akan komai. Sai ya sa tun daga nan da ya ga ta amince da zaɓin, sai kawai iyayen shi suka zo daga Najeriya suka kawo komai yadda ya kamata, yadda ake bikin su a Najeriya aka kai ta can ƙasar Najeriya. Zuwanta Najeriya ne ya sanya Bashir nuna soyayyar shi ga Kausar ba kaɗan kaɗan ba, domin kuwa duk Najeriya ba ta da dangi ko mutum ɗaya. Kausar mace ce wacce ta san kanta, saboda 'yar gayu ce ta ƙarshe, gashi ta san kan iya zama da miji. Haka yasa tsananin kishi a cikin gidan mahaifinki, saboda a ƙa'ida irin tashi komai nashi sai ya koma gurinta, don ta san yadda za ta yi tattalin mijinta da duk wani abu nashi. Daga nan suka haɗe mata kai, babu mai kula da ita sai Dini. A lokacin mahaifiyar shi tana tare da mahaifinki. Kausar Dini da Kausar da yadda Kausar take kula da Dini, hakan ya sa ya sanya mahaifiyar shi ita ce sai ta zama aminiyan Kausar, saboda komai na juna sun sani, biki ko suna duk idan Hajiya Rabi za ta je to za ta tafi da Kausar. Nan da nan ta saba da su, ta shiga cikinsu. To su iyayen mahaifinki suna da alaƙa da sarauta, kuma su ba su auren bare, shi yasa sai Kausar ta zama daban a cikinsu. Haka kishiyoyinta ma suka tsangwame ta, suka addabe ta. Wata rana mun je Najeriya sai aka yi rashin sa'a, mun je ne muka tarar da matan nan sun sa Kausar a gaba suna yarfa mata masifa. Ita kuma a lokacin tana zaune jinyar Dini da ke kuka. Ya ga ana yi wa babar shi faɗa don ya dawo hannunta ne da zama, tunda ita ta je gidan bata samu ciki ba, shi ya sanya suke mata gori suna goranta mata kamar juya. Muna yin sallama suna ta hayaniya, ita dai tana zaune ne. Raina ya yi mugun ɓaci sosai, domin mu kishin ƙasarmu ba irin na 'yan Najeriya ba ne. Mu uwa na taya ‘ya'yanta kishi, haka dangi za su zo su taru ne su taya ‘yarsu kishi. Hakan ya sa na ce lafiya. Ta kama hannuna muka shige ɗakinta da ni tana min bayani. Raina ya yi mugun ɓaci, na ɗauki wuƙa na miƙa mata, ni ma na ɗauki wuƙa na ce to sai dai mu je. To mu a ƙa'idar ƙasarmu haka muke, da wuƙa muke faɗan kishi, wadda ya yi nasara a kan ɗan uwan shi to sai dai ya kashe shi. Ai mun ganin mun fito da wuƙaƙe ne sai su karanci na kare, kowacce ta shige ɗakinta dukkaninsu. Komai ya yi luf, ashe abin nasu ya shige ne, babu wacce ta ƙara motsi na iya shege ne da rashin kunya har mai gidan ya dawo. Rigima ta sake dawowa sabuwa, don sun ce wasu ba za su zauna a kashe su a banza ba. Bashir ya ce saboda me kuka ɗauki makami? Na ce haka muka ga dama, domin ni na ba ta dama. A lokacin a gaban shi na miƙa mata wuƙa dal sabo, na ce ko bana nan duk wacce ta fitine ta ta ɗauki wuƙa ta kashe ta. Ta karɓi wuƙa kuwa, ya ce Ummu Kausar, mu ba haka muke ba, uwa ba ta taya ‘yarta kishi. Na ce ni kuma na taya ‘yata kishi, don haka muke a ƙasar mu. Ya yi sulhu dai a tsakanin lokacin. Na ce ni kam sai dai ya bani ‘yata na tafi da ita. Ya yi ta bani haƙuri saboda yana son matar shi, ya yi mini alƙawari haka ba za ta sake faruwa ba. Mahaifinki mutum ne wadda ya kasance kaifi ɗaya, wadda idan ya ce a'a, sanin hakan ne ya sanya na haƙura na koma. Kausar Bashir da Kausar ta ci gaba da Zaman su ƙaunar da Bashir ke yi wa Kausar kuwa ta ci gaba da wanzuwa har lokacin da yayan mahaifinku ya rasu, wadda mahaifinki ya auri Hajiya Rabi, shine ya haifar da kishi mai tsananin tsauri. Su kuma su Hajiya Hadiza suka rinka murna don ganin yadda aminan nan suka koma makiya. Rayuwar gidan ne ta yi musu zafi saboda kowa ya san sirrin kowa a cikinsu. Hajiya Rabi ta yi niyyar ƙwace ɗanta Dini da yake hannun Kausar, amma Alhaji Bashir ya hana ta. Ya tsawatar musu sosai akan lamarin. Alhaji Bashir yana da nasibi a rayuwar arziki na ci gaba, ga arzikin kuɗi, ga na haihuwa, ga shi da zumunci saboda yana yawan riƙon ‘'ya'ya a gidan shi. Cikin ikon Allah Kausar ta samu ciki. Lokacin Hajiya Rabi ta samu ciki wadda ya isa haihuwa, sai ta haifi ‘'yarta mace, aka sanya mata suna Fadima, wacce mahaifinki ya sanya miki Zuhura, amma mahaifiyarki tana kiranki da Zuhuriya. Kafin a yi 40 kuwa aka haifi Sumayya, ita ma sati 2 tsakaninta aka haifi Samira. Kyawu irin naki wadda ya samu daga mahaifinki, kika zama ‘'yar lele a cikin gidanku saboda Allah ya ɗora wa mahaifinki sanki. Shi kuwa Dini lokacin ya yi ƙanwa, shine ya zamo mai renonki, goyonki shine. A bayan shi zai goya ki. Lokacin da aka yi 40 ɗinku kun zo Sudan, sai da kuka yi wata 2 cur har Dini san bai kiran, baya kiran sunana, sai dai ya ce min mai sunan maza. Ni cewa nake yi, amma Dini Zuhura matarka ce, irin wannan reno haka, ko motsi kika yi kafin Kausar ta je wajen, to tuni shi zai je. Ina matuƙar son Dini saboda ya fi kowa son mahaifiyarki da ke kanki. Haka zancen yake daga littafin ƙanin mijina. Daga nan haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare ku. Shekara 2 tsakani mahaifiyarki ta sake samun ciki. Ta samu cikin nan ne, to daga nan wahala ya shigo, haka ta yi ta wahala, ta yi ta laulayi. Shi ma Dini haka yake ta kula da ke. To haihuwa da ta zo mata, Allah ya yi mata rasuwa, ɗan abin da ke cikinta bata haife shi ba, shi ma ya rasu. Mun ji mutuwar Kausar matuƙar mutuwa sosai. Mun zo aka yi 7 da mu, muka nemi tafiya da ke saboda lokacin kina ƙarama, amma Bashir ya buɗe ido babu kunya ya ce ba zai ba da ‘yar shi a tafi da ita wata ƙasar ba. Shi ya manta da mu muka ɗauko tamu ‘yar muka bashi. Mun yi rarrashi saboda mun nuna mishi ƙanƙantar ki, kuma a lokacin kina buƙatar tattali. Ya ce ba zai yiwu ba saboda ke kaɗai mahaifiyarki ta haifa a duniya. Kina buƙatar soyayyar mahaifi, sannan kina buƙatar rayuwa cikin ‘'yan uwanki saboda ba ki da ɗan uwan da kuke li'ummi li'abi. Daga nan mu ma muka kasa haƙuri, muna ganin baki da kowa, ko sallama ba mu yi mishi ba ma muka ɗauke ki muka taho da ke zuwa nan Sudan. Da muka taho da ke ran shi ya ɓaci saboda me za mu gudo da ke. Sati ɗaya tsakani sai gashi ya dira a ƙasar Sudan, kin gan shi kuwa kika maƙale mishi. An sauke shi kamar yadda aka saba saukan shi, sai dai Abu Kausar ya dawo kawai ya sanar mishi ya zo ya tafi, ya zo tafiya da ke ne tunda an taho da ke babu yaddan shi. Abu Kausar ya ce ya bari sai kin shekara 7, lokacin zaki iya yi wa kanki hidima. Sai ce ba zai iya haƙuri ba, kuka muka rinka mishi muna roƙon shi, sai ya ce lala lala. Daga ƙarshe ya ce duk wata shaida, duk wata 6 zai kawo ki. Sultan ƙanin mahaifiyarki yana da fushi sosai, ya ce Bashir wai kai ma kamar ba mu san ka ba, ba mu san asalinka ba, ba mu san komai naka ba, lokacin da muka ɗauki ‘yarmu muka damƙa maka ita har ta mutu a hannunka, shin ka mana adalci kuwa idan kuwa mu ba mu son ‘yarmu ne muka ɗauke ta muka tura ta wani ƙasar da ba mu san kowa ba? Ya ce shi kan ba zai bar Zuhura ba. Sultan ya yi fushi ya kwaso kayan ke watsa mishi, ya ce idan ka isa ka sake mata uwa, kada ka kuskura ka ƙara kawo ta inda muke, kada kuma ka taɓa nuna mana, kada ka taɓa nuna mata dangin mahaifiyarta har duniya ta tashi. Idan ka isa kada ka sake neman mu da ‘yarka har abada. Bashir ya yi dariya ce ka ci kaɗa kuma ɗan halak, ba zan kawo Zuhura nan ba sai dai idan ta neme ku da kanta, amma ni ba mutumin da za a yi wa wulaƙanci ba ne. Shin ya kuke so na yi ne, da rashin Kausar zan ji ko rashin Zuhura? Ya ɗauki ‘yar shi da kayan ki kacokan, bai ma bi ta kan kayan ba. Wannan ce rabuwar da muka yi da shi, mu ma muka yi fushi don mun san dole wata rana za ki neme mu. Daga nan kuma muka rabu, Kin ga rabuwar mu kenan. Gashi kuma kun neme mu, wato ke kika ɗauko taurin kai irin na mahaifinki kin taho. Zuhura ta yi murmushi a lokacin ta ɗauko mata hotunan Kausar iri-iri ta barbaza mata, tana jin daɗin gani. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Ƙanin Mijina, littafin Zahra'u Baba ya kasa ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. Daga nan washe gari ta shirya zuwa ƙasar mu ta gado, wato Najeriya, ta da gida. Lokacin da ta dawo ta tarar da Honi je a gida, ya mata sannu da zuwa, ya ganta cikin farin ciki mara misaltuwa, ce, "Ina kika shiga ne don Allah? Na yi ta kiran wayar ki shiru ba ta tafiya, lafiya?" Ta ce, "Babu komai, ban ɗora layin akan wayata ba ne, amma dai cikin ka bai ɗori ruwa ba ko bebin ka ta ɓata?" Ya ta tabɗe, ai da tuntuni zan ma tafi neman ki har sai inda na ganki, idan kuma ban ganki ba lallai zan sai dai na ɓata nema. Dariya ta yi sosai, rayuwanta cikin walwala da farin ciki, saboda yanzu tana jinta a matsayin cikakkiyar mutum 'yar gata ta ɓangaren uwa da uba, shine dalilin jinta. Sun kulle a ɗaki ne ita da yara, tana musu hirar mahaifiyarta, tana ta addu'a Allah ya sa ta haihu lafiya, ta sanya wa ‘yarta sunan Kausar. Ta je gida wajen Baffa suka sha hiransu sosai, ta kai mishi alheri yadda ya kamata. Kullum sai sun yi hira a waya da Hajiya Nuro. Ita ta sanar mata sun ɗaga zuwansu saboda za su zo da ‘yan uwanta, tunda mutum biyu kawai ta gani a cikinsu, duk suna karatu ne. Ita kuwa Salma tana Kuwait, an tana aure. Ta ji daɗi sosai, babu abin da take yi sai shirye-shiryen zuwansu, saboda har ɗaki sai da ta gyara ta zuba komai. Ranar da suka iso ta san sun sauka, ita ne ta tura tasi ɗinta ta ɗauko su har gidan Babba aka kai su. An yi sa'a Babba na gida, yana zaune a farfajiyan gidan. Misalin 4 suka zo. Shi dai da ya ga motoci suna ta shigowa ne, yanayin shigar su ya sa Babba faɗuwar gaba lokacin da suka tare suna tare da Dini. Shi ya ƙariso ya ce, "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, yau ku ne a garinmu?" Aiko Dini ya gane Hajiya Nuro, ita ma ta gane shi. "Kai mai sunan maza, ku ne a ƙasar tamu, mu dai mun yi fushi." Ta ce, "Ai gwanda mu tunda mun zo." Aka shigar da su. Hajiya Rabi ta ce mai ita ce mai masaukin baki, tunda kuwa dama ta san su sosai, sun saba. Nan da nan Dini ya zo ya yi wa Zuhura waya, ce ta zo gida yanzu. Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ke dai ki zo." Ta ce, "To gani nan zuwa." Lokacin Honi je ya fita, ta yi waya ta sanar da shi, ta ɗibi yara kaf cikin kwalliyar ƙasaita, tana tukin mota a sannu a hankali cikin jin daɗi har Babba ta soma gani, ce, "Zuhura, yau dai ga dangin mahaifiyarki." Ta zaro ido kamar duka kenan. Ta ce, "Babba, suna ina?" Ya ce, "Suna falon baƙi." Da gudu ta shige wajen, wajen ya kaure da murna ta ga Sultan shi da yayansa Haisam, shi ma da yaron shi. Ita kuwa Hajiya Nuro ta rungume 'ya'yan Zuhura, hira suke sosai. Ta ce su tafi gidanta. Babba ya ce, "A'a, baƙi ne." Ta ce, "Babba, ina neman alfarma a bar su su kwana a gidana, akwai masauki isasshe." Suka ce, "To ai su sun kama masauki." Babba ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba, sun je gidan Zuhura, duk yanda suke tunanin karɓa sun samu ma fiye da haka." Wani jiya ne ya musu marhaba da bushasha sosai, sun ji daɗi irin rayuwar da suka zo suka ga Zuhura na yi, saboda cikin daula suka same ta. An sauke su, an musu ƙasaita, an ci an sha, an zauna an yi hira da nuna wa juna ƙauna. Honi je ya samu karɓuwa wajen Hajiya Nuro da mai gidan, don su ma suna ƙaunar shi, haka su ma 'ya'yan Zuhura ba kaɗan kaɗan ba. Washe gari da safe ya kama rana ya kama taron mitin na gidan da gida ya cike kenan suka ga dangin mahaifiyar Zuhura, kowa ya yi murna da ganin su. Dini ne ya shirya musu walima ta murnan zuwan su. Ba ƙaramin kuɗi aka kashe wa Zuhura ba, Zuhura ma haka ta kashe. Honi zai yi mugun takaici, yana jin haushin abin da Dini yake mishi akan Zuhura, baya son shishigin da yake mishi. Lokacin da ya kamata ya ɗauki mataki akan hakan yayi haka. Dini ya gaba ɗaya tare a gidan Zuhura gurin Hajiya Nuro, shine ya zama kamar wani direban ta, shi ya rinka yawo da ita cikin garin Kano, don kuwa ta sha kallo. Sun shaƙu sosai, don mazan ya janye su zuwa gidan shi ne ranar. Jafar bai dawo bai so ba ma, haka ya bar Dini ba yadda zai. Kwanan su 7 circi suka kawo tsaraba ta ban mamaki. Haka shi ma Jafar ya ba wa Zuhura mamaki saboda ya kashe kuɗi. Ana yau jibi za su tafi ne ta maraice suna zaune, Suleiman ya shigo inda ya ga gida. Dama ya je umra ne, to yanzu ya dawo. Ya shigo falon cikin isa da takama, ganin mutane a falon suka gaisa a mutunce. Zuhura ta dubi Hajiya Nuro ta ce mata, "Wannan sunan shi Suleiman, kanin mijina ne." Hajiya Nuro ta haɗa rai, sam ba ta ƙaunar Suleiman.
Domin duk mahalukin da zai takura mata jikarta ba za ta so shi ba. Sauyin da Hajiya Nuro ta yi ne ya san lallai akwai matsala. Ran Jafar ya ɓaci, amma sai ya dake. Shi kam Suleiman miƙewa ya fice. Dini ya ce, mai sunan maza ba haka manya suke ba fa. Ta ce, ni kam na yi matuƙar hakan, ai duk mai ƙaunar zuri'ata babu irin ƙaunar da ba zan mishi ba, amma idan baya ƙaunar zuri'ata to wallahi matsala ce babba, babu ruwana da shi. Mu bar wannan maganar kawai, kada raina ya ɓaci. Washe gari suka tafi har filin jirgi suka tashi zuwa ƙasar Sudan. Da daddare misalin 11 na dare, sanyi ne Zuhura take ji, tana nan cikin lallausan kayan baccinta, kamshi da ke tashi jikinta kai ka san mace ne da ta isa da kanta. Honi je shigo zauna bakin gado, ita kuwa Zuhura ta yi filo da cinyar shi ta ce, Hajiya sun sauka sun huta a gida. Ya ce, oh, mu kuwa mun yi waya, yaushe za mu je? In ga ina ga ya kamata idan za mu tafi sai mu yi hutu a can, lokacin na ɗauki hutu. Kin ga ya kamata na ga Muhammad Ali, idan ya gan mu kenan. Ta ce, oho dai, ya zama ɗan Sudan, sai dai ya zo mana kawai Najeriya, amma ba dawa ba. Murmushi ta ci gaba da cewa, Honi je, ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ya ɗan muskuta ya shafi kanta ya ce, kin yi min laifi. Ta miƙe zaune ta ce, laifin me na maka? Ta faɗa a marairaice kamar za ta yi kuka. Ya ce, a tunanina Suleiman shi ɗaya nake da shi, bai kamata a ce kin zubar mishi da mutunci a idanun danginki ba. Ki sani idan babu shi babu ne, shi ne uban ‘'ya'yana, kuma kin zubar da martabar shi. Ta ce, Honi je ka yi haƙuri, na faɗa mata ne. Na riga na faɗa maka mu rufe chapter Suleiman a tare da ni, don haka mu bar zancen. Ya ja bakin shi ya kulle ya bar magana. Da haka ne ma na ja ko matsayina, na ja bakina na rufe, ina mai yi muku bankwana, sai kuma mun haɗu a ci gaba littafin ƙanin mijina don jin yadda za ta kaya. Mu haɗu, na yi gaba, tare suke, ku nema.